العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau 10 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda ya zama daidai da 27 ga watan 2, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam, idan lissafin ya tabbata, shekara 2026. Alhamdulillah, mun samu mun kammala 10 na marmari. Za mu shiga 10 tsakiya, 10 na wahala kenan. Kafin a je 10 na ainihin murnar sallah. To muna addu'a Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ayyukanmu, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana lafiya. Idan ba a manta ba, a jiya mun karanta aya ta 9, a kanta muka tsaya a cikin Suratul Tahrim, ayar da Allah yake cewa: ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, jahidil kuffar wal munafiqin, ka yaƙi kafirai da munafikai, waghluz alaihim, ka tsananta musu, kada ka sassauta musu. Kafirai sai sun karɓi addinin Allah ko kuma sun yarda za su yi zaman lafiya. Munafikai sai sun tuba daga munafincin da suke aikatawa. Wa ma'awahum jahannam, dukansu idan sun mutu makomansu wutan jahannama ne, bi ma'ana da kafirai da munafikai duka. Wa bi'sal masir, kuma lalle wannan makoma ta yi muni ainu. To sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya buga mana misali na ainihin mata waɗanda suke matan bayin Allah ne, amma Allah Tabaraka wa Ta'ala bai tarfa ma garinsu nono ba. Wato wani al'amari ne wanda yake da wahala. Matan bayin Allah ne, amma ba su kyautata ma kansu ba. Kamar yadda Allah Ta'ala zai buga mana misali da matan waɗansu matsiyata, ko wani matsiyaci guda ɗaya ne za a kawo shi, amma da yake shi ya dulmuye duniyan duka, ya fi kowa tsiya a duniya. Za a buga mana misali da matarsa domin a gwada mana cewa bai zo duniya a sa'a ba, amma kuma matarsa ta kuɓuta. Kamar yadda za a buga mana misali da wanda ma ba ta da miji, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya ta wato mace ce mai albarka. Saboda haka daga nan za ka gane kai ma in ka mutu baka yi aure ba, Matukan kayan aiki na ƙwarai, da wannan ba zai rage maka komai ba. Amma saurayi yana tsiyansa, yana gallafirinsa, yana ta'asansa yadda ya ga dama, yana sheke ayansa, bai yi aure ba, Allah ya karɓi ransa, don ya je lahira zai yi bayani. Da in ya je lahira akwai matsala. Saboda haka waɗannan ayoyi duk da za a karanta mana ayoyi ne na mata. Na farko dai don a gwada cewa abin da matan annabi suka yi, musamman Nana Aisha da Nana Hafsa radiyallahu anhuma, to idan da ba su tuba ba, abin da ya haɗu da waɗannan mata na farko da za a buga mana misali, to su ma za su iya haɗuwa da shi in dai ba su tuba ba. Saboda Allah ta'ala ba abin wasa ba ne, kuma annabinsa ma ba abin wasa ba ne. Sannan kuma sai a ci gaba da ainihin bayani mai Allah tabaraka ta'ala ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Na'am.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To aya ta farko dai kamar yadda Allah ta'ala ya ce shine da raballahu masalan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya buga misali na musamman lillazina kafaru, ga waɗanda suka kafirta, imra'ata nuhin wa imra'ata lutin, matan annabi Nuh da matan annabi Lut, waɗannan mata guda biyu. Kanata tahta abdaini min ibadina salihai, sun kasance a ƙarƙashin bayanmu guda biyu salihai. Wa kanata kuma, amma sai suka hayince su, ba su yi aiki irin na mazajensu ba, saboda haka sun sake hanya sun yi abin da suka ga dama. Sai dai fa kanata kuma suka ha'ince su. Malaman tafsiri suna fassarawa da cewa ba zina suka yi ba, saboda yana da wahala ka samu matan annabi tana zina. Yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya su annabawa suna da daraja, to ta wani waje kuma ya kare ainihin zuriyarsu. Saboda haka fakana ta kuma suka ha'ince su, ba su yi imani da su ba kamar yadda ake buƙata, sun ɓoye kafirci a cikin zukatansu. Walam yughniya anhuma min Allah shay'a, amma kuma kasancewansu matan annabawa hakan bai wadatar da su wato gabarin azaban Allah da wani abu ba, hakan bai taimake su ba. Wa qila kulan nar ma dakhilin, aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga gaba ɗaya. Saboda haka matan annabawa ne, amma haka bai taimake su ba. To saboda haka ya ke Nana Aisha da Nana Hafsa da sauran matan annabi, idan ba ku yi biyayya wa Allah ba, to kasancewan ku matan annabi ba zai muku amfani ba. Waɗansu malamai suna fassarawa da cewa suna bayani suna ce yana daga cikin dalilin saukan wannan aya akwai waɗansu Ƙuraishawa ‘yan uwan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka ce su dangantakansu da annabi ta wadatar da su, don haka ba sai sun bi manzon Allah ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba su gidan aljanna. Shine aka ce yana daga cikin dalilin saukan wannan aya. Aka ce da raballahu masalan lil ladina kafaru, Allah ta'ala ya buga misali ga waɗanda suka kafirta, Waɗannan matan guda biyu. Saboda haka mata ne kamar sun fi kusanci da kafirci, amma kuma matan bayan Allah ne, amma hakan bai taimake su ba. A ƙarshe aka ce udkhulan nar ma'ad dakhilin, ku shiga wuta tare da ainihin masu shiga. To wannan yana gwada duk dangantakan mutum da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan dai bai yi imani da Allah ba, bai bi manzon Allah yadda ya kamata ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai saurare shi ba ranar tashin alkiyama. To shine a cikin bayani ya ce qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce daraballahu masalan lil ladzina kafaru, lalle Allah ya buga misali ga waɗanda suka kafirta fi mukhalatatihim almuslimina, yadda suke cuɗanya da musulmi, wa mu'asharatihim la kuma lahum, kuma suke mu'ashara da musulmi, bi ma'ana an cuɗanya gaba ɗaya saboda akwai dangantaka a gida guda, za ka iya samu akwai musulmi akwai wanda ba musulmi ba, kuma babansu ɗaya mahaifiyarsu ɗaya, bi ma'ana iyayensu ɗaya, kuma za ka sun dunkule waje guda. To a irin wannan ne idan mutum bai yi taka tsantsan ba, to ba ko kwali ya ja hula, ko zama da madaukin kanwa ya kawo farin kai, ko kuma a bi yarima a sha kiɗa, ko kuma a bi wato inda baki ya karkata a nan ake zubar da yawo, ko dai a yi ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa. Idan ya kasance waɗanda suke musulmi su suka ja waɗanda ba musulmi ba suka fahimci addinin Allah, to wannan ci gaba ne. Amma idan an samu waɗanda suke ba musulmi ba su suka ja musulmi, to kuma za su lalata musu imaninsu. Saboda haka dole sai an yi takatsantsan. Ko a gidan annabi ne idan ba bi Allah ba matsala ne, ko a gidan manzo ne duk wanda bai bi Allah ba matsala ne. Kamar yadda Allah ta'ala ya buga misali da ɗan annabi Nuh alaihi salam, sannan ya buga misali da waɗansu bayan Allah kuma waɗanda ‘ya'yayensu suka kauce suka bar addinin Allah, ko kamar yadda aka samu bayani a cikin tarihi. Saboda haka anna zalika la yujdi anhum shay'a, wannan dangantaka matukan babu imani a ciki ba za ta yi amfani ba. Wala yanfa'uhum inda Allah in lam yakun al-imanu hasilan fi qulubihim, in dai ba samu imani ba to wannan ba zai amfani ba. Kamar yadda Allah ya ce fala an saba bainahum yawma idhin wala hum yatasaalu. Saboda haka babu dangantaka a tsakaninsu, babu maganan wannan ya tambayi wannan, wannan ya tambayi wannan, babu wannan. To saboda haka imani shine babba. Summa zakara al-masla faqala, sannan sai Allah ya buga misali, tunda ya ce daraballahu masalan, Allah ya buga misali. Badal din masalan shine imra'ata nuhin wa imra'ata lutin, shine badal. Kuma kun ga imra'atu an kawo shi da ta maftuha. Na gaban ma wa imra'ata lutin, imra'atu an kawo shi da ta wanda take maftuha. Kamar yadda aka ambaci wato Nana Maryam, ko kuma wa Maryama ibnata Imrana, ibnatu a nan mata maftuha ce. Me yasa? Saboda haka ake rubutawa cikin Qur'ani. Amma inda za ka zo rubutunka na Larabci ne, misali za ka rubuta imra'atu, ta'un ɗin za ka samu marbuta a dunkule take. Imra'atu a wajen rubutun Larabci in ka rubuta a buɗe to rufe maka za a yi. Amma a Qur'ani in ka rubuta shi a rufe to buɗe maka za a yi. Domin saboda rubutun Alƙur'ani haddace shi ake yi, yadda magabata suka yi haka ake rubutawa. Amma rubutun Larabci koya ake yi. In ka iya yadda suke rubutun to za ka rubuta daidai. Wannan shine bambanci. Shi yasa za ku ga waɗansu suna haddace Alƙur'ani suna haddace rubutu. Saboda Mutum ya haddace Qur'ani ya rubuta, sannan ya je gaban babban Alaramma wanda shi ya fahimci komai da komai, zai duba, idan ma baya gani sosai zai sa gila ko ɗigo ne, idan ba a yi ba to zai yi wannan ɗigo ya gwada cewa akwai gyara a wajen. Ka duba digon da yake cikin Qur'ani guda nawa ne? Ai akwai waɗanda suka lissafa digon da yake cikin Qur'ani, da fatahan da yake cikin Qur'ani, da rufu'an da yake cikin Qur'ani, da shaddan da yake cikin Qur'ani, ko da alif ɗin da yake cikin Qur'ani wanda baya taki da mai taki, kamar yadda aka ƙididdige yawan wato harufan Alƙur'ani. Ba wai an tsaya a surori ne kawai ba, ko yawan ayoyi. Idan an je sura kaza za a ce ayoyinta kaza ne, haka ne ko? To in ka haɗa su duka gaba ɗaya, wannan saboda sun mai da hankali ga Alƙur'ani, sun nace ma Alƙur'ani. Ai kamar lokacin corona ne aka toshe mutane, aka hana su fita. An ce akwai wanda ya ɗauki ledan taliya ya lissafa, ko da yake wannan kan a cikin awa 2 ma za ka gama abin nan. Tsala-tsalan ledan taliya guda nawa ne, mala Yakubu? Baka riƙe ba ko? Amma akwai wanda ya sa buhun dawa ma a gabansa yana lissafa a lokacin corona saboda an hana fita. In ka ce buhun dawa, zai ce to matsakaici mai cin mudu kaza, akwai ƙwaron dawa guda kaza. To kaga wannan dama Qur'ani ya sa a gabansa ko hadisan manzon Allah ya sa a gabansa ya haddace, ya fi masa. Domin yanzu idan ka san buhun shinkafa ƙwara wato ƙwara guda kaza ne, wani amfani zai maka? Babu, ba amfanin da zai maka. To amma waɗanda suka nace ma littafin Allah, suka saba da littafin Allah, to suna ganin abin da yake ba daidai ba za su yi maka gyara. Kamar yadda waɗanda suka haddace suna jin ana karantawa ba daidai ba, za su ce akwai gyara nan, ba daidai ba ne aka karanta. Saboda kun san wani lokacin mu muna tafsiri sai mu sa hadda fassara, mutum sai ya haɗa hadda fassara. Domin ina iya tunawa lokacin da muka je haya Islamic ajin farko, an ɗauko tafsirin Jalalai, aka ce tafsirul Jalalai shi za mu fara yi daga amma ya ta sa'aluna. Izo biyu ake yi, ajin farko izo 2, aji na biyu izo 2, aji na uku nan ma za a kara maka izo 2. In ka je gaba za a kai ku Bakara, daga nan kuma a zo ana yawo da ku, tunda ba za a iya sauke tafsirin Jalalaini gaba ɗaya ba. Kuma tafsirin Jalalaini shine tafsiri mafi karanci. Sai dai ina mamaki an fi riƙe tafsirin Jalalaini akan tafsirin Sheikh Abdullah bin Fodi rahimahullahu ta'ala, wanda yake shi tafsirin da ya rubuta ya fi kusa da mu, shine Kifayatu Du'afa Sudan fi Bayani Tafsirin Qur'an, shi ma yana nan mujalladi guda biyu, banda Diya'u Tawil fi Ma'ani Tanzil wanda yake mujalladi guda huɗu. Kamar yadda yan izala su kuma suna riƙe littafin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala. To akwai haya Islamic din da idan ka je ba Jalalai ne suke sanyawa ba, suna sanya Raddul Azhan ne ila Ma'anil Qur'an. To lokacin da za a fara koya wa 'yan haya Islamic littafin Jalalai ne, to abin da ake so shine ana tafiya da tafsiri, ana son ka haddace duka gaba ɗaya. Saboda haka in an ce amma, sai ka ce an wa ma, amma ma mushaddada ala madha, amma an ayi shay'in yatasaaluna, ala wazni yatafa'aluna, yas'alu ba'dhum ba'da anin nabai azim. To haka za ka haddace shi. In ba ya sa kuma wani yana bacci yana mafarki yana maimaitawa. To saboda haka wani lokaci za ga waɗanda suka yi irin wannan sai su haɗa aya da abin da ba ya cikin aya. Inda za ka je ka duba sharhi sai ka samu haka aka rubuta.
Saboda haka ya haddace. Sai dai kaga a cikin sallah a karanta haka kuskure ne. Yana da kyau mutum ya karanta haka a cikin sallah, to waɗanda suka haddace wajen su dawo da shi baya, domin a gwada masa cewa ga daidai. Wani lokaci kuma mutum zai karanta ma bai san ya karanta da kuskuren ba, sai daga baya sai ya gane cewa ya fi haɗa da abin da baya ciki kuskure ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Saboda haka da raballahu masalan, Allah ya buga misali. Masalan ɗin nan shine ba muka yi karin bayani a kansa, shine aka ce imra'ata nuhin wa imra'ata lutin. Wato an buga misali da matan annabi Nuh da kuma matan annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihaini, waɗanda suka kasance a ƙarƙashin bayan mu guda biyu daga cikin bayan waɗanda suke salihai, ai nabiyai ne kuma rasulai ne, annabawa guda biyu, sannan manzannin Allah guda biyu masu daraja. Saboda annabi Nuhu shine farkon manzo, saboda gatan da ya samu a wajen Allah da ya yi addu'a, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi addu'ansa take. Da Allah ya ga dama a lokacin da annabi Nuhu ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. To da Allah Tabaraka wa ta'ala zai masa gyara, zai ce a'a Nuhu, akwai bayin Allah da za su zo daga baya. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya karɓi addu'arsa. Wanda ana maganan cewa waɗanda suka yi imani da annabi Nuh a wancan lokaci ba su wuce mutane 8 ba, amma ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, saboda tsaban haushi da kafirai suka baki, saboda bakin ciki da suka cusa shi a ciki, suka ƙi yin imani da ayoyin Allah da saƙon da ya zo musu da ki daga wajen Allah, ya sa ya ce ya Allah kar ka bar wani kafiri a bayan ƙasa, don idan ka bar shi to ba zai haifi kowa ba sai ɗan uwansa kafiri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun karɓi addu'anka, mun amsa addu'anka, yadda ka faɗa haka za a yi. Shi yasa aka yi ruwan tufana. Wa faftahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyuna faltaqa al-ma'u ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dulmu yadda duniya gaba ɗaya. Ai daga nan za a gane cewa annabi Nuhu yana da daraja wajen Allah, amma abin takaici kuma matarsa sai ta bauɗe. Za a iya samu wanda yake babban mutum, ka gan shi babban mutum, ko Alaramma ne, ko liman, ko mai wa'azi, ko wani dattijo mai mutunci, amma kuma sai a samu matarsa bauɗaɗɗiya ce. Duk da kasancewa a baya mun karanta kuma Ubangiji ya faɗa, alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithat wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat, sai ta ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Bima'ana at-tayyibuna wat tayyibatu mubarra'una mimma yaqulu al khabithuna wal khabithat, aw at-tayyibuna wat tayyibatu mubarra'una mimma yaf'alu minhu al-khabithuna wal khabithat. Ina fata an gani. Saboda haka mazaje na kirki da mataye na kirki suke haɗuwa, mazajen banza da matayen banza suke haɗuwa. Kamar yadda wancan aya ce azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrika wa zaniyatu la yankihuha illa zanin aw mushrik, sai aka ce wa hurrima zalika alal mu'minin. To wani lokaci ana iya samun akasi, amma mafiya yawa idan ka samu mutanen kirki za ka samu matayensu ma na kirki ne. Idan ka samu matan kirki za ka samu mazajensu ma na kirki ne. Mata nawa suka saita mazajensu? Za a samu wani yana shaye-shaye, ba a san yana shaye-shaye ba saboda a ɓoye yake yi. Sai a zo a nema masa aure, sai a ce babu damuwa, saboda mahaifinsa mutumin kirki ne ko dattijo ne. To idan an zo kwana biyu, tunda an ce matan mutum kabarinsa, Duk sirrinsa za ta sani. Kawai sai aka samu ake yana shaye-shaye a ɓoye. Kuma wani abin mamaki, za ka samu ire-iren waɗannan sun bar matansu suna zuwa islamiyya kuma suna gane karatu. Saboda haka idan mijin ya zo zai sha wani abu, zai ce gaskiya dama na sha ba, na saba sha, idan ban sha ba ne ba zan samu natsuwa ba. Za ta ce haba, ka ji tsoron Allah, ka kama masa wa'azi. To an yi dace yau da gobe ana masa wa'azi sai ya tuba ya bari. Ai an samu ci gaba. Dama haka ake so. Kamar yadda yake ita ma, kaddara a ce mutum sai ya je ya auri wata ɓarauniya ko kuma annamimiya uwar gulma. Duk rikicin da ake a anguwa ko a gidajen aure za ka samu da hannunta a ciki. Ya rinka zaunar da ita yana maman wance, ai bai kamata ki rinka haka ba, ina ruwanki, maman wance, ina ruwanki. To in aka yi dace ita ma sai ta gyaru. To amma wani lokaci ana samun akasi kamar yadda aka samu akasi a gidan Annabi Lut da kuma Annabi Lut alaihi salam. Annabi Lut dan uwa ne na Annabi Ibrahim, sun yi zamani guda kamar yadda muka taɓa karantawa ko muka karanta a can baya. Domin Annabi Lut, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aike shi wani gari ne ya je ya same su ya musu wa'azi, saboda suna yin liwaɗi da sauran waɗansu laifuffuka bayan kafirci. To shi ba ɗan garin ba ne, da ya je sai ya auri 'yar garin. Dama an kana son ka yi da'awa, to an kai ka, ka je ka yi da'awa kamar a Ningi ko a Warji, sai ka auri ba Ningiya ko ba Warjiya. Kaga ba ka yi sa'a ba wata sai ta wargaza ka. In kuma ka yi sa'a sai ta saita ka gaba ɗaya. To in ka je waje aka ce za ka zauna, to sai ka auri 'yar wajen. To idan aka raba rayuwa ko cin riba gida biyu, to ka ɗauki rabi. Saboda da ɗan gari akan ci gari kamar yadda aka yi bayani. To da ya je sai ya auri 'yar garin, ashe kuma auren da ya bai yi dace ba. Ga shi dai annabin Allah ne, manzon Allah ne, amma bai yi dace ba. Duk abin da yake yi, matansa tana warware sa. Saboda an ce idan ya yi baki, ita take fallasa cewa ya yi baki. Matan Annabi Nuhu kan ita kan ma kafircewa ta yi gaba ɗaya. Yasa lokacin da aka zo za a halakar da mutanenta, za a yi ainihin ruwan tufana. Lokacin da ya zo ya ce, to iyalina, daman kina daga cikin wanda za ki shiga cikin jirgi, za ki kaza. Aka ce a'a. Ta ce ita ba za ta shiga ba. Kamar yadda ɗanta ma ya yi tawaye ya ce ba zai shiga ba. An ce da wato da ɗanta da ita uwarsa duk suna gidan Annabi Nuhu, amma kuma hannun aljihun baya ne, ko kuma aljihun baya ne, ko hannun hagu ne gaba ɗaya. To kaga Annabi Lutu ma haka ne. Lokacin da aka zo za a halakar da mutanensa, ya ce wa matarsa, ki zo, ta ce a'a, ita tana tare da mutanenta. Abinda ta faɗa kenan, ta ce ‘yan uwana ne. Ya ce halakar da su fa za a yi saboda laifinsu. Ta ce ko halakar da su za a yi saboda laifinsu, ita tana tare da su 100% ba za ta bi shi ba. Kuma Ubangiji ta'ala ya riga ya nuna masa ko da ta bi shi ma babu yadda za a yi Allah ya kuɓutar da ita, domin ta fara bin sa din kuma ta dawo, babu yadda za a yi ta bi shi saboda halakakkiya ce. Allah ya riga ya kaddara za ta halaka tare da mutanenta. Saboda haka kun ga wannan misali ne abin tsoro ƙwarai da gaske. Amma koyaushe muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar mana da mazajen mu, ya shiryar mana da matayen mu. Ya sa rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wannan addu'a tana da muhimmanci. Ya ku yan uwa, rabbana hab lana min azwajina. Ina jin mun yi a tafsirin abin nan ko? Eh. Rabbana hab lana min azwajina. Ya Allah, ka ba mu daga mazajenmu, ka ba mu albarka daga mazajenmu. Mafiya yawa haka ake fassara. To wannan ya gwada wato mata ne za su karanta kenan. Eh, Tunda azwaj jam'i ne na zawj. Zawj shine miji, azwaj mazaje. To a larabci wannan kalma ta zawj tana ɗaukan ma'anoni guda biyu. Ma'ana ta farko a wannan ɓangare, zawj miji. Ma'ana ta biyu, zawj mata. Saboda haka yadda za ka ce rabbana hablana min azwajina, ya Allah ka ba mu daga matayenmu natsuwa da kwanciyar hankali, haka ita ma matan za ta ce rabbana hablana min azwajina, ya Allah ka ba mu natsuwa da kwanciyar hankali daga mazajenmu. Kun ga wannan yana daga cikin balagan Alƙur'ani. Ba sai an ce mata ga irin addu'ar da za su yi ba, maza ga irin addu'ar da za su yi ba. Duka ɓangarori guda biyu, duk wanda ya karanta daidai ne. Me yasa aka ce zau miji, aka ce zau mata? Saboda da turanci suna kiransa spouse. Don an ce spouse, wanne ne namiji, wanne ne mace? Ina jin dukansu ne. Dukansu ne abokin gwani, abokin da aka gwamutsa da shi ko abokiyar da aka gwamutse da ita. Shi yasa ƙarin bayani kullum mukan ce, idan ka samu mai mata ɗaya ya shekara 20 ko 30 tare da mata ɗaya, to idan da za su rufe kansu su je gaban jama'a a yaye su gaba ɗaya, sai a ga suna kama fata da fata. Sai ga suna kama. To sai a ce ai yar uwarsa ce, daga nan kuma matarsa ce. Saboda me? Saboda tsaban zama. To kaga ai sun zama zaujin wa zaujin. Ina fatan an fahimta. To Allah ya taimake mu. Don haka wannan addu'a tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah ka ba mu daga mazajenmu ko abokan aurenmu kwanciyar hankali, a zuriyarmu ma ka ba mu kwanciyar hankali. To idan mutum ya yi dace, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa ko ya amsa musu addu'o'insu. To amma waɗannan kan Allah ta'ala bai sa wato an gidajensu ba, an samu matsala. Ba mamaki wani yanzu ya ce, "A to ya za a yi a ce annabawan Allah da manzannin Allah?" To shi haka Allah yake ikonsa. Wallahi haka Allah yake ikonsa. Inda baka tsammanin abu sai ya fita. Saboda idan da a tsari ne, babu yadda za a yi a ce matan annabi, ɗan annabi ya zama ɗan wuta. Amma sai gashi Allah ya ambata mana. Saboda haka Allah ya kaddararsa kuma ya buga misalin da wannan ne domin saboda kowa ya shiga taitayinsa. In za ka bi Allah, kawai ka bi Allah. To a gurguje, Ubangiji ta'ala ya ce imra'ata Nuhin, matan annabi Nuh, wa imra'ata Lutin, da matan annabi Lut, kanata tahta abdaini min ibadina salihain, sun kasance a ƙarƙashin bayinmu guda biyu waɗanda suke salihai, ai nabiyyaini rasulaini, annabawa guda biyu, manzanni guda biyu, indahuma fi suhbatihima, suna tare da su wajen zamantakewa, lailan wa nahara, a dare da rana, yu'akilanihima, suna cin abinci tare, wa yudaji'anihima, suna kwanciya tare, wa yu'ashiranihima, suna zamantakewan aure tare, ashadda al-ishrati wal ikhtilat, fa kanatahuma, amma suka ha'ince su fil iman, wajen yin imani, walan yuwafiqahuma alal iman, ba su goyi bayan mazajensu bisa imani ba, wala saddaqahuma fil risala, ba su gaskata su wajen manzanci ba, falam yujid zalika kullihi shay'a, hakan bai amfanar da su komai ba, wala dafa anhuma mahduran, hakan kuma bai raba su daga abin da ake gudu ba. Walihada qala ta'ala, yasa Allah ta'ala ya ce, falam yughniya anhuma min Allah shay'a, hakan bai wadatar da su komai gabarin Allah ba, li kufrihima, saboda ainihin kafircin su, haka bai tsare su daga azaban Allah ba. Wa qila, aka ce lil mar'ataini, ga waɗannan mata guda biyu, wato tun daga nan duniya aka ce musu udkhulan nara ma'a dakilin, ku shiga wuta tare da masu shiga. A wata kira aka ce kila, ba kila ake karantawa ba, sai an yi ishmami.
To ya ake ishmami makaramakan lahu? Sai in ka je wajen masu karantar da kira'a su ne za su gwada maka yadda ake ishmami na ƙafu da kisra, a maishe shi kaman ƙafu da damma, yana da wahala. To kira'a ce kaman tabakimi, magana ta yi nauyi. Matan annabawa guda biyu, waqilat kulan nara ma'a dakhilin, waqilat kulan nara ma'a dakhilin. To kaga abin tunani ne. Aka ce ku shiga wuta tare da masu shiga. Walaysa al-muradu bi qawlihi fa kanatahuma. Wannan mun yi bayani a can baya da aka ce suka hayince su, waɗansu suna fasarawa da cewa wato sun je suna ta zinace zinace, ba haka ba. Laifin su kafirci ne, shine babban laifin su. Matan annabi Nuh laifin ta kafirci ne, kuma in ta je tana magana wa mutane sai ta ce ai mahaukaci ne, ai mahaukaci ne. Ya sa matanka ta je tana taɗi a wani waje a ce ai abin nan ya yi mai gidanki Malam Yakubu da lafiyarsa, da ta ce Malam Yakubu, Malam Yakubu ai wawa ne. Yanzu tsakani da Allah idan labari ya je dawo kunninka za ku zauna lafiya da ita? A'a, ya za ta ce maka wawa? Ko wawan ne ma yana ta yadda an daura aure tsakanin ku, to ku rufa wa juna asiri mana in ma akwai wauta. Don ba mamaki idan ta faɗi haka, kai kuma sai ka zo ka tona asirinta wanda yake da muni, ka ce ni gara wauta ce, cuta ce, yawwa. Amma ita kuma wato bayan fitsarin kwance wani lokaci har kashin kwance take yi. Bayan kaga abu ya ɓaci, saboda zai shafi zuriya gaba ɗaya. Ko da ba ta taɓa haihuwa ba, zai iya shafan danginta kuma zai iya shafan matsayinka. Ya sa annabi ya ce haramun ne mace ta je tana bayyana sirrin mijinta wa sauran mata, kamar yadda yake haramun ne miji ya je yana bayyana sirrin matarsa wa sauran mata. Ko da ko rabu da mace ba ruwanka, ko rabu da mace kenan aka yi aka yi kamar yadda ita ka kima yadda ita kenan har ta gama idda. Kawai ka je wucewa kawai sai ga wani abokinka ashe ya je yana neman ta ɓoye. Kai kuma da aka yi aka yi kama yadda ita ka ƙi mayar da ita, akwai dalili. To sai ka dawo ka ce ma abokinka, ka ce ji mana, a ba haka. Amma idan shi kuma ya zo ya fito fili ya ce bawan Allah, ni fa matan da ka sake ɗin nan ina so zan aure ta, daman tuntunin na taɓa neman ta, kafi ƙarfi na ne ka kashe ni, amma yanzu ina so zan aure ta, menene shawarinka? To nan ne kuma an haɗa maka Gomo, domin duk wanda ya nemi shawarinka yana nema ne tsakani da Allah. Da waɗansu malamai suka ce in dai matan da ka sake ne ka yi taka tsantsan, ko in abokinka ne ka san halinsa. Akwai abokinka da zai nemi shawarinka, sai bayan ka ba shi shawari sai ya je gefe ya ce mugu ba ya son aure ta ne, shi yasa ya ce wai tana ɗauke-ɗauke, ba ya son aure ta ne. To kai ma abokinka mai irin wannan hali ka sani, ya sa in ya nemi shawarinka sai ka ce a je ka kai ma ka taɓa, idan kun zauna shi kenan, in ba ku zauna ba kuma za ka gane kurenka da kanka, don ya fi maka sauƙi. Amma dai a zahirance yanzu a anguwa idan aka zo ana neman yar anguwan kai Malam Yusuf, aka zo aka tambaye ka aka ce wance yar gidan wani, to ka faɗi gaskiya. Amma wajen faɗin gaskiya kai taka tsantsan, ka ce ni dai na ji ana ce kaza amma ban tabbatar ba. Don wata rana in suka zo suna hira ko ka zo wucewa sai ta ce ai, sai ya ce ai wane kenan, ni na tambaye shi ya ce ke ɗin nan baki da kunya ko kaɗan. Ita kuma buɗan bakinta sai ta ce ai ya taɓa nema na da iskanci ne na mammare shi ke. Ƙwarai da gaske. To don haka fakana ta kuma ba su yi imani da su ba ne. Qala adadin min ahlil ilmi, abin da malamai da dama suka fassara kenan. To kun ga wannan aya abin tsoro ne, kuma sai aka kawo misalin mata guda biyu.
Ba a ƙara mana da waɗansu mata ba. Waɗannan mata sun wakilci dukkan matan duniya waɗanda suke da yanayi irin wannan. Shine malamai suka ce indirectly an gwada Nana Aisha da Nana Hafsa to su yi taka banban, su shiga taitayin. Tunda Allah ta'ala ya ce wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu in tatuba ila Allah faqad sagat qulubukuma. Kaga to an faɗa musu wannan. Saboda haka shi yasa aka kawo misalin mata guda biyu. To sai aya ta gaba.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين.
To sai Allah ta'ala ya ce wa daraballahu masalan lil ladina amanu. Allah tabaraka wa ta'ala ya buga misali ga waɗanda suka yi imani. A ayan sama me ya ce? Daraballahu masalan lil ladina kafaru. Allah ta'ala ya buga misali ga waɗanda suka kafirta, ga waɗanda suka kafirta. Nan kuma wa daraballahu masalan lil ladina amanu. To a ilimin balaga me ake kiran wannan? An ambaci haguna, aka zo aka ambaci dama. Me ake kiransa? Muqabala. Muqabala ko hannun riga, tiba. Tiba ana samu a kalma guda, muqabala ana samu a cikin jimloli. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ayyuhal ladina kafaru. Daraballahu masalan lil ladina kafaru wa daraballahu masalan lil ladina amanu. To wannan yana taimakawa wajen zaman hadda na ayoyin Qur'ani idan mutum yana yawan gani, yana yawan mai da hankali. Ko da baka iya larabci ba, to wata rana sai ka ji fassarar a hankali yana shiganka saboda yau da gobe. Balle a ce kana sauraron bayanan malamai daban-daban, to kai ma anan sai ka tsinci naka. To lokacin da ka zo karantawa a cikin sallah, to ka san an fara da kafirai ne, da raballahu masalan lillazina kafaru. To na gaba fa, wa daraballahu masalan lillazina amanu. Allah ta'ala ya buga misali ga waɗanda suka yi imani, misali na musamman. Ya buga misalin wace ce imra'ata fir'auna, matan fir'auna. Matan fir'auna, an ce fir'auna kamar yadda tarihi yake bayani a can baya ba taɓa shaidani tsageri irinsa ba a cikin masu mulki ba. Ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi ambaton fir'auna da sunansa balo-balo cikin Qur'ani, kuma da yake yana kusa da jaziratul Arab, domin su gane misalin cikin sauki. Tunda fir'auna kan ai namu ne na Afirka, shi yasa ake samun fara'ina a Afirka da yawa. Ai fir'auna kan Afirka ne, Egypt ba Afirka ba ne. Kawai tana iyaka ne da kogin Maliya, wanda kana tsallakewa za ka tafi Saudi Arabia. Shi yasa waɗansu daga cikinsu ma suke zuwa Saudi Arabia a jirgin ruwa, saboda tsakanin su ruwa ne. Shi yasa za ka ga fir'auna fir'auna a wurare da dama. Aka ce na farko saboda yana kusa da jaziratul Arab, na biyu saboda yana kusan ƙarshe-ƙarshe ne, amma yadda ya yi ya fi na sarakunan arnan baya, tunda ya ce ana rabbukumul a'la, ya ce wa ma alimtu lakum min ilahin, ma alimtu lakum min ilahin gairi. Ya ce ni ban san kuna da wani abin bauta ba sai ni kadai. Shi yasa malaman tarihi suke ce yana daga cikin abin da ya taimaka wa Fir'auna wajen mulkin Misra saboda tsafin da ya rike. Shi yasa za ga shugabanni da dama suke alaka da matsafa, suke son matsafa domin su taimake su wajen kare musu mulkinsu. Sai dai abin da zai baka mamaki shine duk ba su wuce kaddara. Matsafi zai taimaki mai mulki ya ta taimakonsa, amma ranar da dubunsa ta cika, kuma ko a mulkin Najeriya an samu misalai da yawa irin wannan. A Najeriya na an ce mana akwai mai kada Wanda idan ya riƙe kada, to ba ka yi saka kashe shi ban ka harbe shi ma ba zai yiwu ba. Amma ranar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara mala'ika zai ɗauki ransa, shi shugaba mai kada, mai kadan tsafin, sai aka ce sai aka samu wani takadari, shi sai ya sace kadan, ya kakkarya kadan. Ai dama kana gadara da abin tsafi, kaddara a ce gilas ne kake gadara da shi, wani yana tabawa zai shokin ɗinsa, saboda haka ba zai taba ba, sai kai kaɗai kake tabawa. To ka tsoraci ran da wani zai ɗauka bai shokin ɗinsa ba, don ya gwada gaba da gabanta ya fi ƙarfinka. Kuma ran da aka sace kada ɗin aka kashe shi ya tafi lahira. Har waɗansu suna ce ma sai da ya yi saranda, wanda waɗansu suna ba da labari suka ce ƙarya ne, ba yadda za a yi yi saranda. Amma da ya ga an ɗauke kadan sai da ya yi saranda, aka ce ina, a yadda ka sheƙa da waɗansu barzahu, haka kai ma za ka sheƙa barzahu. Kuma abin da ya faru kenan. Saboda haka duk wanda ya ce zai riƙe matsafi shine zai taimake shi, to wata rana za a zo a neme shi da matsafin babu. Yanzu ina Fir'auna, ina matsafansa? Babu. To Allah ta'ala ya buga mana misali da Fir'auna domin saboda takadiri ne a cikin masu mulki. Amma a can da aka ce izin ba asa ashqaha, shi kuma a cikin wato yara 'yan gari waɗanda suke 'yan iska, shine riƙaƙƙen ɗan iskan shaƙi. Daman kowane ɓangare sai ka samu akwai oga. Yanzu 'yan sara suka yanzu suka zo gungu guda, suna da shugabansu ko babu? Yana ce ku tsaya, za su tsaya. Yana ce kar ku yi abu kaza, ba za su yi ba. Ina jin yan wiwi ma suna da shugabansu ko? In ya hana su sha, ba za su sha ba. Haka ma yan kurkura. Kamar yadda bayan Allah suke da shugabanninsu, to su ma haka matsiyata su ma suke da shugabanninsu. Yasa aka buga mana misali da Fir'auna da matarsa. Amma maganar da ake yi matan Fir'auna, shi ambaton sunansa kawai da aka yi, wannan zai sa ka hararo irin ziyan da ya yi daban-daban da sabon Allah da ya yi daban-daban. Ka gane cewa matarsa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsamar da ita, lalle ta yi sa'a. Saboda lokacin da Fir'auna ya yi tahaddi da Annabi Musa alaihi salam akan abin da ya shafi tsafi, aka kira matsafa. Da matsafa suka zo suka baje kolinsu, da Annabi Musa ya zo ya jefa nasa, wannan abin da ya jefa ya laƙume tsafinsu gaba ɗaya, saboda tsafinsu ƙarya ne. Mu'jizan Annabi Musa kuma gaskiya ce. Ubangiji ta'ala ya ce sai waɗannan matsafa suka faɗi suka yi sujada ga Allah, suka ce mun yi imani da Ubangijin Annabi Musa, mun yi imani da Annabi Musa, mun yi imani da Ubangijinsa. Fir'auna ya ce to sai na yi maganin ku. Shi ne ya ɗaure su a kututturai daban-daban, ya musu azaba iri-iri, amma suka ce ba za su yi ridda ba. Saboda haka matarsa Asiya bintu Mazahim, wannan suka ce Asiya wato bintu Mazahim, wato imratu Fir'auna kenan. Matarsa ita kuma da ta gani tana ce me yasa za ka yi musu haka? Saboda tunda Annabi Musa ɗan ɗakinta ne, in kana son ka samu cikakken bayani ka koma lokacin da aka tsinto Annabi Musa a cikin akwati a cikin ruwa da aka kawo shi gidan Fir'auna, wanda ta fara ganin sa ita ce Asiya. Lokacin da ya yi yunkuri zai kashe shi, ta ce kada ka kashe shi, asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. To shine mafarin. Dama Allah Tabaraka wa ta'ala tuntunin ya tarfa magarinta nono, yasa ta ce ba za a kashe shi ba, ya tashi a ɗakinta. To yanzu kuma ga shi an zo ana ta fama da shi. Ta ce abin da yake faɗa gaskiya ne. Shine Fir'auna ya ce dama na sani ke kika ɗaure masa gindi, tunda ke ce uwar ɗakinsa. To ba kina matata ba, in ba ki ga taitayinki ba, Ke ma zan azabtar da ke. Ta ce ai ni na riga na yi imani Allah shine gaskiya. Eh, ai kai kan duk abin da kake yi tuwa-tuwa ne kawai. Shine yake azabtar da ita, ya azabtar da ita. To a lokacin da yake azabtar da ita, wani abin mamaki shine ta yi addu'a. Wace addu'a ta yi? Iz qalat, yayin da ta ce rabbi ibni li indaka baitan fil janna, ya Allah ka gina mini a wurin ka gida a cikin gidan aljanna, wa najjini min fir'auna wa amali, wato ka tseratar da ni daga fir'auna da mummunan aikinsa, wa najjini min alqawmi zalimin, kuma ka tseratar da ni daga mutane azzalumai. Lokacin da ta faɗi wannan shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe mata aljanna, tana ganin gidan aljanna. Yasa duk azaban da ake mata bata damu ba. Amma matar riƙaƙƙen, wace kalma ce ma ya kamata mu faɗa da Hausa wanda ke gaba da wannan? Eh, mu fir'auna mu sifanta shi, duk kalman da ya kamata a faɗa na oga kwata-kwata, to ya kamata a faɗa mu fir'auna a wajen sabon Allah da wajen kafirci. Amma kuma sai ga matarsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da ita. To shi yasa wani lokaci za a iya samun matsafi, tsafin yake yi kuma ya san tsafi yake yi. Wani lokacin an masa wa'azi sai ya ce gaskiya mun riga mun yi nisa, mu dai ku ta mana addu'a idan mun mutu, amma ba za mu iya barin tsafin nan ba. To amma sai ka samu ya haifi Alaramma ko liman, ko ya haifi mai mutunci, ko mazinaci ne ya haifi Alaramma ko liman, ko mazinaciya ce ta haifi Alaramma ko liman, ko ɓarauniya, ko kuma uwar gulma. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu rasuwa. Idan sun bar duniya, kai ka zo ka yi ta'aziyya ma wannan limami ko Alaramma ko wannan babban mutum, sannan kuma sai a tsince ka a wata majalisa kana cewa ai wane ko wance da suka bar duniya maziyata ne, ai kaza kaza ne. Yasa annabi ya ce la tasubbul amwat, kada ku zagi matattu saboda zai cutar da rayayyu. Zai yi wahala kaga mutumin banza a ce yana da ƴaƴaye da yawa, a ce babu na kirki cikinsu, a ce babu na kirki cikinsu. Ko ma kaddara a ce dukansu ba na kirki ba ne, ka zagi dai mahaifinsu bayan ya bar duniya, ko mahaifiyarsu, ko wani ɗan uwansu bayan ya bar duniya, wannan hatsari ne. Idan mutumin banza ne aka kiraye ka sallah ba za ka je ba, to ka kauce, ka ja bakin ka kai shiru. Tunda akwai wanda yake mutumin banza ne, in an zo masa sallah ma sallan ba za ta masa amfani ba, kar ka bata lokacin ka. To lokacin da aka zo za a yi masa sallah kawai shikenan sai ka kama tafiya ka yi da kai ta hawan dutsen bula. To kaga za ka daɗe baka sauko ba har a masa sallah a ji a bizne shi, ya so daga baya ka zo ka musu jaje. Tunda akwai waɗanda suke fitowa fili, suke fitowa fili suke gwada ɓarnansu. Duk wanda yake fitowa fili yake gwada ɓarnansa, wani lokaci ana son manyan mutane dattawa su gwada masa aya, su gwada wa rayayyu ishara domin su gane. In ka ce a ba zan je in yi sallah ba, a'a ba ka zo, a'a ba zan je in yi sallah ba, to magajiya ce a gidan giya ko a gidan karuwai, kowa ya riga ya sani. Sannan bayan ta bar duniya ya ce mahaifiyata ka zo ka mata sallah malam, sai ka ce a'a. Sai ka ce a kusa da wajen akwai wani limamin masallaci, da Allah ya same shi. Mai yiwa limamin da yake kusa da wajen ma ya ce waɗannan ai yadda suka fitine mu, a to shikenan. Gidan giya ko gidan karuwai ana iya samun akwai liman wanda wani lokaci zai iya sallah da janaba, da janaban zina, ba abin da ya dame shi, to sai a kira shi zuwa ya sallah. Amma ba haka ba, yana da kyau waɗanda suka bar duniya kamar yadda annabi ya faɗa a ja baki a yi. In ba za ka yi ta'aziyya ba ka kauce, in ba za ka yi sallah ba ma ka kauce da hikimomi.
To matar Fir'auna ta yi addu'a ta musamman. Wannan addu'a muna iya rigewa, don malamai sun ce wannan addu'a tana daga cikin manya-manyan addu'o'i. In akwai wani azzalimin da ya addabe ka, to ka riƙe wannan addu'a. Me ta ce? Ta ce, rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Malamai suka ce ta zaɓi maƙwabtaka a wajen Allah kafin ma ta ambaci masauki. Tunda ta ce ibni li, ya Allah ka gina mini indaka a wajen ka baitan, da za ta ce ibni li baitan indaka, sai ta ce indaka baitan fil janna, saboda ta yarda da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa najjini min fir'auna wa amalihi. Kai kuma idan ka zo sai ka ce wa najjini min dadai dadai wa amalihi. Don wani lokaci faɗin suna ɓalo-ɓalo, wannan ba addu'a da za ka yi kai kadai ba wai cikin jama'a. Wanda azzalumai nawa ne wani lokaci muka zo mai addu'a ba ma kiran suna yau, saboda hatsari ne, hatsari ne kiran suna. Ko musulunci akwai inda bai ba da dama a ambaci suna ba. To amma wani ya zalunce ka, to in ka je sujada ko sallah cikin dare, shi da sai ka ce wa najjini min dadash dadash min fulanin wa amalihi wa najjini min alqawmi zalimin. Ba shi azzalimin ba, har da sauran ƙananan azzalumai ma. Addu'an da ta yi kenan, kuma Allah tabaraka ta'ala ya kuɓutar da ita. To sai aya ta ƙarshe, duk da kasancewa ba mu karanta ba sharhin wannan aya ba, ina ganin mu bari sai darasin mu na gobe insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.